Ka gane cewa in ka je ka yi karatun shekara 7, shi kuma wannan da ya je karatu, yanzu ku gane da cewa fa duk karatuttukan nan an da su zamani, duk shekarun nan kusan bambancin duk tsawon karatun, in wannan ya fi naka kwas ɗin ya fi tsiran fa baya wuce shekara 1, shekara 2. To mu tsaya mu mutunta juna. Da ana cewa malaman addini su suke da hasada, to gaskiya ba wanda ya kai likita hasada da raina mutane. Kuma ko a university ku auna ku gani, kuma iyaye su suka jawo, ba su koya ma 'ya'yansu su yi karatun likitanci don al'umma ba, sun koya musu su je su yi karatun likitanci don su riƙe kansu, su biya buƙatar kansu. Yasa Professor John Az, arne ne ba musulmi ba, ya ce shi likita ne, amma yana ba da shawari ma likitoci, duk wanda ya sanya neman kuɗi da buƙatar kansa a harkar kiwon lafiya, ya ce tenuwarsa shekara 10 ce ta ƙare. Kuma ka auna ka gani, arne ne ba musulmi ba, maganansa ba nasi ba ne. Yau a cikin garin Maiduguri asibiti private clinic guda nawa ne suka wuce shekara 10 suna funding? Za ka mun guda biyar wanda sun yi tashi sama da shekara 10. Duk asibitin da aka buɗe private clinic, in har buƙatar abin da za a samu ne, ba tausayi da taimako, ba ta wuce shekara 10, tashen da take yi ta yi ƙasa, an daina jin sunanta. Amma me yasa teaching hospital take functioning? Me yasa Europsychiatric yake yi? Me yasa Umar Shehu yake yi? Saboda ita gwamnati tana sacrificing ne, gaskiya tsakaninta da Allah take yi, sai dai likita ko ma'aikaci ya zama maha'inci. Shi kuma likita in ya zama maha'inci, to ku bashi shi ma yana ritaya zai zama abin tausayi wallahi. Duk likitan da ya shirya rashin mutunci a asibiti, mutum ya karye ki ɗora shi sai an yanke kafansa, mace tana da ciwo a ce ba za a kula da ita ba sai an feɗe ta, wallahi ku bashi, yana ritaya zai zama abin tausayi. Kuma Allah ya gawa masa sauƙi ma ya bashi da cuta guda uku: hawan jini, diabetes, ulcer wanda baya jin magani. Shine